Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. Insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan yadda ake sa signal a kasuwan forex, wato yadda ake shiga kasuwa da signal. Kamar yadda kuka sani, ko in ce wasu daga cikinmu suka sani, ita signal ɗin nan kala-kala ce. Akwai signal wacce za ta baka sosai, akwai kuma wacce dai ba yabo ba fallasa, akwai kuma wacce gaba ɗaya ma in ka sa ta faɗuwa za ka yi. Kuma kamar yadda kuka sani, akwai signal wacce ta siyarwa ce, akwai kuma wacce ake bayarwa ta free. To yawanci kun san akwai bambanci tsakanin abin da aka ce na free ne da kuma na siyarwa. To in dai ka sa kuɗi ka sai signal, so wannan akwai yiwuwar za ka samu abin da kake so. Idan kuma ta free ce aka baka, to za ka iya samu, za ka iya rasawa, komai zai iya faruwa. Ita kanta ta siyarwar ana samun akasi wani lokacin, tunda kun san forex yadda yake. Kasuwa tana iya canzawa kowane lokaci. Za ka iya samu kana shiga kana cikin profit, kana cikin riba, kasuwa ta canza, wani abu zai iya faruwa ko news ko dai wani abu haka, kasuwa ta canza a zo a samu akasi. So amma dai yawanci signal ɗin dai ta kuɗi ce ana samun abin da ake so. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je in nuna muku yadda signal ɗin nan take, sai kuma mu zo mu sata. So bari na je WhatsApp ɗina sai mu ga signal da aka turo min, sai mu sata a nan. Yau kamar yadda kuke gani, wannan signal ce. Ga shi nan kamar yadda signal take. Ga shi nan wannan signal ce ta Euro GBP. In kuka kula, ga shi nan aka ce position, wato sell kenan, mutum ya yi sell. Sai kuma price ɗin da za ka shiga, wato a lokacin da price ɗin yake inda za ka shiga ka yi selling ɗin. Ga shi nan aka ce 0.89516, wato shi ne price ɗin da za mu shiga mu selling. Sai kuma TP ɗinmu, take profit, ga shi nan har guda uku, TP1, TP2, TP3. Sai kuma a ƙasa ga stop loss ɗinmu. So haka signal take zuwa. Wani lokacin za ku ga kawai an baka TP1, wani lokacin kuma kawai za a rubuta ma iya price ɗin da za ka shiga. Za a iya sa ma kawai wannan 0.89516 ɗin nan a ce ma kai selling. TP ɗinka za a iya ce ma open, SL ɗinka za a iya ce ma open, wato ana nufin ka sa da kanka. So wannan kenan. To sai wannan ga wata nan, ita kuma aka ce CAD JPY. Ita ma ga detail ɗinta nan. Ga open price nan, wato inda za ka shiga wannan price ɗin da za ka shiga market 79.350. Ga TP1, TP2, ita ma TP3. Wani lokacin za ka ga iya TP1 za a baka, kai za ka sa ragowan da kanka. Wani lokacin ma ba za a baka ba, za a iya ce ma open ka sa da kanka. Ga stop loss nan, shi ma wani lokacin za a iya baka, wani lokacin kuma za a iya ce ma open ka sa da kanka. So sai wannan ta ƙasa ɗin nan, ga shi nan inda aka ce sell USD CAD. So wannan da ita za mu yi amfani. Wannan da ita za mu yi amfani. Yawanci ana ba da signal ɗin, akwai wanda suke ba da ita kamar haka. Kawai haka za a turo ma ita. A ce ma sell USD CAD, ko a ce ma buy USD CAD, ko buy GBP USD, ko buy. Ga shi nan dai kowanne dai za a iya ba, za a baka, za a gaya ma abin da za ka yi. So wannan da aka ce mana sell USD CAD, da ita za mu yi amfani. Ba tare da ɓata lokaci ba sai mu koma kan MetaTrader ɗinmu, sai mu nemi inda wannan price ɗin yake, inda aka ce mana sell USD CAD at 1.30680. Gani, sai mu duba, sai mu nemo inda wannan price ɗin ya fall. Yana ina ne? 1.30680. 1.3068.
Kun gani? A daidai nan yake ko 1.30682. To mu muna neman 680. Na kasa saita shi. So a daidai nan dai yake, kuma dama an ce mana mu selling. Kun gani? Kawai ba tare da ɓata lokaci ba sai mu taho sama inda wannan plus ɗin take, tunda nan ne wajen inda za mu shiga mu wannan. Kawai sai mu shiga, sai mu taɓa gurin. Kawai sai mu duba lot size ɗinmu. Duk lokacin da mutum zai shiga kasuwa, ya tabbatar ya duba lot size ɗinsa, wato nan kenan. Ya tabbatar daidai yake. Wani lokacin za ka shiga wani pairs ɗin da lot mai yawa, kuma ka zo za ka shiga wani pairs ɗin ka manta, ka je ka shiga da lot da yawa, a zo a samu matsala. So duk lokacin da mutum zai shiga kowane trade ne, ya duba lot size ɗinsa. To gashi na lot size ɗinmu yana nan a micro lot. To bari mu bar shi a haka, mu shiga a micro lot ɗin. Kawai sai mu ce sell, tunda sell aka ce mu. Yauwa. So gashi nan kun ganta nan ta farko a sama, gashi nan mun shiga USD CAD mun yi selling. Daman sell aka ce mu yi, to gashi nan mun yi selling. Sai mu ƙara komawa inda signal ɗinmu take. Sai mu duba inda aka ce mana TP1 and TP ɗinmu da kuma SL ɗinmu. Gashi nan duk guda ɗaya ne. Aka ce mana TP ɗinmu 1.3425, SL ɗinmu kuma 1.30785. To sai mu ɗau waɗannan figures ɗin, sai mu je su ma mu sa su. Bari mu yi minimizing. Yawwa. Kamar yadda kuka gani daga nan ɗin nan, gashi nan har ta fara shiga ma profit. To sai mu taɓa gefe hannun hagunmu, hannun damanmu. Daga na damanmu inda daidai wannan figures ɗin suke, sai mu slicing ɗinsa, sai mu yo dama. Ok, sai mu yo hagu. Daga dama sai mu yo hagu. To wani window ɗan ƙarami zai buɗe mana kamar haka. Kawai sai mu taɓa shi, wannan na tsakiya, wato wannan alamar pencil ɗin nan za mu taɓa. In muka taɓa zai kawo mu nan, wato nan gurin shine gurin modifying. So wannan na hannun hagun nan shine stop loss ɗinmu. Wannan na hannun dama kuma shine take profit. So wannan lambobin za mu je mu kwafo na stop loss da na take profit, sai mu kawo su nan. So bari mu fara da wannan na hagu kenan, wato stop loss. Sai mu zo mu kwafo wannan lambobin da aka bamu na stop loss ɗinmu. Gashi nan 1.30787. Sai mu zo mu sa a nan 1.0 1.30787. Haka ne? 1.30787, 1.30787. Yauwa, gashi nan mun sa stop loss ɗinmu. Sai kuma TP ɗinmu shi ma sai mu je mu kwafo shi 1.30425. Shi kuma sai mu zo mu sa shi a nan 1.30425. Yauwa, gashi nan a ƙasa inda aka rubuta mana modify, kawai nan za mu taɓa sai mu yi modify. Yauwa, gashi nan mun yi modifying. Shikenan mun sa stop loss ɗinmu da take profit ɗinmu. Shikenan sai mu dawo chart ɗinmu. Gashi nan ga inda muka sa stop loss ɗinmu nan, wato nan gurin kenan. Nan ne inda muka sa SL ɗinmu, ga layin nan, ga wani jan layi nan in kuka kula, gashi nan. So wannan shine stop loss ɗinmu. Sai kuma a ƙasa ga TP ɗinmu nan. Gashi nan kuka kula, ga TP ɗinmu nan, wato wannan layin kenan, ga wani jan layi nan a sama, to shine take profit ɗinmu. To duk lokacin da candlestick ɗinmu, ko in ce kasuwa ta yi sama, da ta taɓa wannan jan nan na daidai nan, za mu fita da faɗuwa. Ga ta nan mun sa iya faɗuwan nan da muka sa a ita za mu fita idan kasuwa ta juya kenan ta yi sama.
Idan kuma Allah ya taimake mu kasuwa ta yiwo ƙasa kamar yadda muka yi selling, gashi nan in kasuwa ta zo daidai nan da ta yi taɓa wannan jan layin, za ta fitar da mu da riba. So wannan shine yanda ake sa signal kenan, yanda ake shiga kasuwa da signal. A nan za mu dakata da wannan bidiyo, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake haɗa mu. Kar dai ku manta, idan mutum sabo ne a wannan channel ɗin, ya daure ya mana subscribing, idan bidiyon ya burge ka kai liking, sannan kai sharing ga wasu. In Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo muku videos makamantan haka akan forex da kuma kan duk wani online business da kuma sauran abubuwa da suka shafi na Android da kuma kwamfuta. To a nan za mu dakata, mun gode, bisalam.